Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kana son ta amma kuma idan tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta ya zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka da yardar Allah. Wannan sirrin indai namiji saurayi ka yi shi akan budurwarka, to za ka yi farin ciki da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma da yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan number ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan number ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi. Ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi. Amma kuma ita sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ba ta ɗauka. In ka mata magana ta WhatsApp ba ta kula ka. Ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta, ita kuma tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka. Sai dai in saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba, ko kuma a'a kana soyayya da budurwarka lafiya lafiya, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta ta koma kansa, kai kuma ta rabu da kai. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka, ka yi amfani da wannan sirrin. Ko kuma a'a kana soyayya da ita, tana son ka, kana son ta, lokaci ɗaya kawai ta juya ma baya. To in har kana so ka janyo hankalinta kanka, ka yi amfani da wannan sirrin in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka mallake budurwarka, to da farko za ka samo farar takarda, za ka samo tawada. Bayan ka samu kuma za ka samo icen lalle. Idan ka samo icen lallen nan sai ka feƙe itacen lallen nan ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda amma da icen lalle. To za ka ga an buɗe abubuwa guda uku. To za ka saka sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Ka yi sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. To bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ka naɗe ta ta zama layin nan, to za ka ajiye layin nan.
Shi wannan sirrin ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Da asuba a yi, da azahar a yi, da la'asar a yi, da magariba a yi, da isha a yi. Ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha. Da an yi assalatu sai ka tafi masallaci, da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci. Idan ka zo da asuba an yi sallah da kai cikin jam'i, to bayan an idar da sallah sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka, sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Yasin wal Qur'anil Hakim da niyyar Allah budurwata wance", sai ka faɗi sunan budurwar taka da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo maka hankalin da kanka, Allah ya jefa sanka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sanka da ƙaunarka. To sai ka yi wuridin Yasin wal Qur'anil Hakim 900 da asuba, da azahar ma 900, da la'asar ma 900, da magariba ma 900, da isha ma 900. To haka za ka yi shi kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar sai ka je cikin randa ta ƙasa, sai ka tona rami sai ka binne ta. Wannan sirrin dukkan namiji saurayi in dai ka yi shi akan budurwa kamar yadda muka faɗa, to sai dai maganar aure tsakaninka da ita in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa bisalam.